Maganganu tambaya kusan guda uku sun zo masu kama da wannan. To muna buƙatar malam ya mana ƙarin sharha akan wannan. Ina dai fahimtar cewa waɗanda ake chatting da su ɗin maza ne. To me ya hukuncin wannan chatting ɗin?
Wannan ya zauna a jikin shi. Shi wannan ba matsala ya zauna.
Ya zauna a ko? To ba laifi.
A hakikanin gaskiya, ita mace tana da wasu abin da Bature ke cewa peculiarities, tana da wasu abubuwan da ita daban take da sauran mutane. Na'am, yana da kyau mutum ya kyakkyawan alaƙa da abokinsa, ya zumunci da abokinsa, ya kai ziyara wa abokinsa, ya mutunta abokinsa, namiji da namiji ko mace da mace. Amma abokin da ya zama an yi karatu da shi a makaranta, ke mace ce shi kuma namiji ne, to abokantakan da aka yi, zamantakewan da aka yi ya isa. Bayan kun rabu kuma ci gaba da hira da chatting da shi, wannan kuma fitina ne yake biyo baya. Saboda me? Shi ɗabi'ar ɗan adam, Ƙur'ani ya gaya mana, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati dunya wallahu inda husnul ma'ab. Allah ya sanya wa mutane, ya ƙayata musu a ransu so na sha'awa. Wanda aka fara ambata shine mace. Imamun Nawawi a cikin littafin Riyadu Salihina ya yi magana dangane da sallama, babin sallama. An tambayi Imamun Nawawi rahimahullah, menene hukuncin mace ta yi wa namiji sallama, ko namiji yi wa mace sallama, ko taron mata su yi wa maza sallama, ko namiji yi wa mata sallama? Ya ce ya halatta inda amnil fitna, daidai da assalamu alaikum, assalamu alaikum. Imamun Nawawi ya ce idan ba fitina a yi, amma in ana jin tsoron faruwar fitina to kar a yi. Yanzu wani da kin mai sallama zai ce a oh, tana mun sallama, zai bi ki, sai fitina ta biyo baya. Yanzu wani da wata ta masa sallama sai ce a oh, to kenan kaza, sai ya fara saƙaya wani abu. Yanzu ke me ya kai ki kina matar aure ko kina budurwa ki je ki shiga group ɗin maza, wai abokanan karatu ne, wai kuna wai chatting da su? Wallahi bai halatta ba, saboda fitina. Za a zo a yi wani abu na fitina, wata ran ki tura hotonki, wata ran wani ya miki magana na latsa mutuncinki ko wani abu. Akar makallawa, irin wannan abokanan karatun, wani dan uwa ya kawo kuka, ya je gidansa ya dawo. Ku ji wannan kisar. Ya je makaranta ya dawo, yana dawowa falon sai ga wasu takalma, manya-manyan takalma a ƙofar falonsa. Yana shiga sai tarar da wani mutum kaya guda a zube a kwance a tirisita a falonsa. Ga kwai an fasa masa, ga indomi ya ci, ga madara da shayi an zuba masa ya sha har ya rage. Kawai sai ga mutum yana bacci. Ya kira matarsa ya ce, waye wannan? Sai ta ce, abokin karatuna ne, ai tare muka yi diploma da shi. Abokin karatunta ya zo ya ce, wallahi shayin da aka haɗa masa ni mai gidan ba a haɗa mun wallahi. Ya ce ni yanzu rabona da ta dafa min indomi har da kwai wallahi na manta, amma ta san yadda za ta yi ta dafa wannan mutumin. Kuma abin mamaki, ya shigo har gidansa, har falansa, ya kwanta, ya ci abinci, har ya yi bacci, ya miƙe kafa akan tirisita, wai abokin karatunta ne. Na ce to wannan matar ya kamata a bata hutu kamar irin na wata 3, a ce ta je gida ta ci indomi, daga baya ta sake dawowa, shine maganinta. Da haka ku daina wannan fitina ne, Allah gane da mu.
Akro kallon wannan baya daga cikin abubuwan da kai magana a kansu, amma da yake kai magana cewa da aka samu maza su maza yi magana a kansu, amma ta nuna damuwarta. Wai mijinta ne ina jin duk abin da ya shafi shi a harka ta gida tsakaninsa da ita sai dai su yi donation din 50-50, ma'ana baya sauke wajibin da ke kansa, bai ba ta haƙoƙinta wurin ciyarwa, shayarwa, tufatarwa da sutura da komai, sai dai su yi 50-50.
A hakikanin gaskiya, ita rayuwar aure complete wahala, mu'unatul zawaj aka ce, wahalhalu na aure, kulawa da aure, ɗaukan nauyin mata, cinta da shanta, wurin zamanta da suturarta, maganinta, larurarta, abin sakawanta, abin kwancewanta, komai a shari'ar musulunci yana kan miji ne. Dan Allah ya ce mata su zauna a gida, shari'a ta ware musu meye nauyinsu, su kuma dafawa da saukewa.
Ɗaukan nauyin ciki, wahalhalun tarbiyya, shayarwa da kulawa da yara da kulawa da gida da sauran al'amura, wahalhalu na gida, duk shi ita kuma yana kanta. Kowa Allah ya raba masa aikinsa. Wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal unsa, sai ce mai inna sa'yakum la shatta wa laysa adh-dhakaru kal unsa. Ko ba ka ba ne ba? Namiji daban, mace daban. Don haka duk mutumin da zai yi aure ya kamata ya sani wajibi ne a kansa ya ɗauki nauyin iyalinsa ga baki ɗaya. Maganar 50-50 da wasu 'yan boko suke yi a yanzu ko wasu 'yan zamani suke yi a yanzu, wallahi wannan ba daidai ba ne, kuma zaluntar matan ne, sai dai in ita matar ta yadda ta amince. Asali 100% hidindimin gida yana kan miji, amma in miji ya tilasta wa mata ya ce sai dai ta ba da rabi ya ba da rabi, to ya shiga hakkinta kuma bai sauke nauyinsa na aure ba. Ya rage ga matar, in ta ga dama ta ci gaba da yi, in kuma ta ga dama ta ce ba za ta iya yi ba. Idan mace tana yin albashi, tana ɗaukan ₦50,000, mai gidanta yana albashin ₦30,000, in ta karɓi albashinta na 50,000 ta cinye kuɗinta tas, wallahi ba ta saba wa Allah ba. Dan ko ba hakkinta ba ne ta kawo abinci ko ta kawo abin sha ko ta kawo kaza, amma akwai ihsani, akwai kyautatawa. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Kamar yaya? Sai kika ga mai gidanki mai rauni ne, bai daga karfan albashi, bai daga karfan samu, ke kuma Allah ya hore miki kina samu, kuma ƴaƴan nan duka naku ne, sai kika ce bari ki taimaka masa, ki rage masa rabin wahalhalun da yake yi a gida. Ke da karan kanki da raɗinki, wannan abu ne mai kyau, sai a miki addu'a Allah miki albarka. Ya halatta a ra'ayinki, a raɗin kanki ki yi, amma ba wai miji ya tilasta miki sai kin yi ba. Ina fatan ana fahimta. Daidai da zakka matan Abdullahi bin Mas'ud za ta bayar, sai da ta je ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ba ta izini. Ki duba, mijinta ne, amma sai da ta yi fatawa shin za ta bashi ko ba za ta bashi ba. Da haka zamani ya zo matan sun yi yawa, wasu kuma suna da wato azarbaɓi a cikin al'amuransu. Mace da kanta sai ta je za wani zai aure ta, ta ce ai ita za ta ɗauki nauyin rabin rayuwarsu gaba ɗaya, wanda wannan in tana da hali abu ne mai kyau ta yi haka, amma idan ba ta da hali to bai kamata ta ɗora wa kanta abin da Allah bai ɗora mata ba. So a taƙaice, maganar 50-50 da maza suke sa mata suna yi, wannan ya danganta ga ra'ayin matar. In ta yadda za ta yi, fa ni'ima ta yi. Idan ba ta yadda ba, ba ta saba wa Allah ba, kuma zalunci ne miji ya tilasta mata sai ta ɗauki rabin rayuwar gida. Wallahu alam.
Akramakallahu, kamar tambayoyi guda uku sun zo a haɗe akan haƙoƙin surukanni, saboda yawanci aka samu matsala tsakanin surukai da kuma ya mace da aka auro zuwa gidan miji. Wani nasiha malam zai yi takaitacciya a kan wannan?
Magana ta gaskiya, muna da mushkiloli a jikin gidajenmu na auratayya dangane da sarakunai. Na farko dai ina kira ga yara 'yan mata na wannan zamani da su ma samari na wannan zamani, kowa ya girmama iyayen matarsa ko kuma ya girmama iyayen mijinsa. Wajibi ne amarya ta girmama iyayen mai gidanta, mata aure ta girmama iyayen mijinta, shi ma mijin aure ya girmama iyayen matarsa. Amma yanzu ana samun matsaloli na rashin jituwa a tsakanin wato sarakunai da kuma 'ya'yansu waɗanda suke aure. An samu matsalar da yau sai ki ga surukuwarki ta mai da ke kamar kishiyarta. Me kishiyarta? Sai ki ga mace tana kishi da matar ɗanta. Mace tana kishi da matar ɗanta. In ta sa atamfa sai ta ce ita ma irin atamfar amarya za ta sa, ko irin atamfar mata aure za ta sa. Ko sai ki ga uwar, wato mahaifiyar mai gidanki, ta sa ido akan rayuwarku ta aure, tana bibiyan lamarinku, kuma tana yi wa mai gidanki faɗa akan kulawa da ke da yake. To idan mutum ya auro mace, ai dole kula da ita, ko mahaifiyarsa ba ta so ko tana so. Uwar kirki ta ƙwarai ita ce wanda take sa mijin, wato take sa ɗanta ya kula da matarsa da ya auro, don gidanku ya zama gidan mutunci da kima. Uwar kirki ta ƙwarai, surukar kirki, ita ce wacce take zaman lafiya da matar ɗanta ko kuma yake zaman lafiya da matar ɗansa. Amma ana samun mushkiloli da matsaloli da rashin jituwa. To menene hakkinsu? Shine ki mutunta sarakanki kamar yadda za ki mutunta iyayenki.
Amma kuma iyaye surukai su daina shiga sharo ba shanu, su daina shigegeniya akan auren 'ya'yansu. Sai mutum ya zo, tsohuwa ta zo ta ce da ta sa ido akan auratayyar da 'ya'yanta suka yi, ita za ta rinka controlling ɗin matan 'ya'yanta. Wallahi hajiya, wannan ba hakkinki ba ne, kuma za ki shiga cikin yara, kar a zo a ji kunya, bai da kyau. Da haka da Allah ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye kuma a daina samun faɗa. Mun samu labari aure da yawa yana mutuwa saboda rashin jituwa tsakanin sarakunai da mata da suke aure, ko kuma rashin jituwa tsakanin su 'ya'yan da ainihin wato 'yan uwan miji ko kuma dangin miji. Dangin miji suna kashe aure, dangin miji suna hana zaman lafiya na aure, dangin miji suna takurawa matar aure, dangin miji suna shiga sharo ba shanu, dangin miji suna zuwa suna yin abubuwan da shari'a bata ba su dama su yi ba. Yanzu malam, wani mutum ya kawo, wata yarinya ta kawo kukan ana samun rashin jituwa tsakaninta da mai gidanta. Shi yana zarginta cewa ba ta ganin mutuncin 'yan uwansa, tana musu gadara a gidansa. Kamar yadda mazan wannan zamani, ni fa ba za a wulaƙanta mun yan uwana ba, ni ba ki isa ki zo ki wulaƙanta mun dangina ba, ni wallahi ina son yan uwana, ke din wa ke kin isa? Ta ce malam, abin da yake faruwa shine malam zai je yiwu cefanansa, sai yan uwansa ƙannansa mata, yan mata, sai su baro gidan mamarsu, sai su zo gidana, sai su shiga kicin ɗina, su fasa kwai da ranar Allah, ba da yamma ba, ba da safe ba, su fasa kwai, su soya kwai, su dafa indomi, su dafa taliya, su buɗe firij ɗina, su ɗauko nama na, su ɗauko jarkar mai na, su tsiyaya, su yi abinci, su ci abin da suka ga dama da kwanukan gidana da komai da komai, kuma su tafi su bar min kwanukan, ko wankewa ba za su yi ba. Sannan idan wata ya zo ƙarshe, ya zo ya ta zagi na, ya ce ina masa almubazzaranci da abinci. Na ce ga 'yan uwanka su ne almubazzarai, su suke zuwa suke cinye maka abincinka, su suke zuwa suke mana wulakanci a gidan nan. Shikenan ya kama mata faɗa, wai ba ta son 'yan uwansa, tana kaza. Yanzu wannan adalci ne? Yanzu wannan daidai ne? Ka zo ka bar ɗan ka budurwa ko yar ka budurwa ta zo gidan matarka, ta shiga kicin ɗinta, ta dafa abin da ta ga dama, wai ba a isa a yi mata magana ba, wai a gidan yayanta ne. Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne kuke yi. So da haka kamata ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna cutar da mata suna yin aure a gidajensu daga darar gidan yayana. Gidan yayanki gidan aurenki ne? Gidan yayanki naki ne?
Wanda ya aure yayanki shi ma yayanki ne.
A ai wannan ba daidai ba ne ba. Tunda ya auro wata matarsa, ita ma ta zama yayarki kenan. Da haka ya kamata ku ji tsoron Allah. Kuma yawan yawan yara 'yan matan nan suna kashe aure, sai su je su samu uwar miji, ai wallahi mama, ai wance ta gama da wani, wallahi ko kin ga atamfar da yake sai mata, kin ga abin da suke ci, wallahi kullun nama a firij ɗinta, wallahi kaza. Ita kuma uwar ta kumbura, shikenan ai an zo an bar mu cikin wahala, ai an zo ana kaza kaza. Haba hajiya, me ya kai ki shiga cikin wannan abin? Ba daidai ba ne. Allah gyara mana.
To, ya haƙuri ɗan uwa, lokaci ya tafi da yawa. Kuma mun gajiyar da malam da yawa, shi za tambaya ɗaya rak za mu bashi, in ya ƙarasa wannan tambayar sai mu fatiya mu tashi. Tambayar shi ne wanda tana cewa, ina jin kusan mutum biyu ko uku su rubuta wannan, shi za a karanta shi. Wai mazajen su ne ba sa sallah, kuma sun yi ta iya iya wasu sai cewa mazajen sun kiyaye sallah, da wanda baya yi sallah akan lokaci, da wanda ma take da shakkar cewa sallah ba ko yana yi. To yaya hukuncin zamantakewar su da waɗannan mazajen, sannan kuma su yi iya iya wasu mazajen sun kasa canjawa?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke. Dole ku yi wannan tambaya saboda kun ji na yi bayani akwai matan da su ma ba sa sallah. Kamar yadda aka kawo tambaya mijinta baya sallah, wani ma kuma ya yi tambaya ya ce me hukuncin zama da matar da bata sallah. Ana samu a duka ɓangarorin guda biyu. Amma yanzu an tambaye ni ne akan mijin da baya sallah. Na'am, gaskiya ne, ba za mu tauye muku hakkinku ba. Akwai matan da suna kuka suna zubar da hawaye akan larurorin mazajensu. Yanzu wannan baya sallah babban zunubi kenan. Baya sallah babban laifi. Ai duk wani abin da ma mutum zai yi bayan shirka ai yana da sauƙi akan kin sallah kam. Duk matar da Allah ya jarrabe ta da mijinta baya sallah, na tausaya mata ƙwarai da gaske, kuma kina da babban aiki a gabanki. Wata tana zargin mijinta ɗan luwaɗi ne, mai neman maza ne. Wata ta kama mijinta ido da ido yana kwance da wani a falonta, ta je unguwa, ya ɗauka ba yanzu za ta dawo ba, daman tana zargin yana neman maza. Don haka mata da gulma irin tasu Wannan gulmar halattacciyar gulma ce. Da ta tafi sai ta dawo, tana dawowa ta tarar da wannan mutum yana kwance da namiji a falonta. Ta ce wannan mijin sai ya yi wata 6 bai waiwaice ta ba. Wata 6 ta yi kwalliya, ta yi ado, ta gyara jiki, duk abin da za ta yi, sai ce baya ra'ayi, saboda yana da maza da yake neman su. Akwai matan da suna fama da maza masu neman maza. Wata tana zargin mijinta ko ta tabbatar da mijinta mai shaye-shaye ne. Ta ce wallahi yana shan ƙwaya, yaya zan yi da shi? Wata tana zargin mijinta matsafi ne, da daddare sai ta gan shi yana haɗa kaza da kaza da kaza da sauransu. Akwai wacce Allah ya jarabe ta da ɓarawo ɗan fashi da makami. Ta ce cikin dare sai ya tashi yana ɗaukan bindigarsa, yana sa mata auduga, yana goge ta, zai tafi aiki, zai tafi sana'a. Malam, in ana baka labarin waila da masa'ib, bala'i da mata suke fadawa hannun wasu maza, wallahi sai ka tausaya wa yarka kana rayu ko bayan ka mutu, waye zai zo ya aure ta? Yanzu wannan matar da ta fada hannun mijin da bai sallah, za ta yi? Akwai matar da ta faɗa, ba wannan ba, ni na mata ta tambaye take cewa wallahi malam, gidanmu, gindin gidanmu masallacin juma'a ne, lasifikan masallacinmu a kan katangar gidanmu take, amma mutumin nan yadda kaga ba yahude haka yake. A yi kiran sallah na farko yana kwance, kiran sallah na biyu yana kwance, a yi azahar ba zai tashi ba, la'asar ba zai tashi ba, baya sallah. Amma ga yaranmu, ni ina koran su suna zuwa masallaci sallah, amma ubansu baya zuwa. To ya za a yi? Abin da zaki shine, na farko a yi masa wa'azi, duk da wa'azin da ake a gari, amma ke a matsayinki na mata wa'azin ya zama miki dole. Ki nuna masa cewa wallahi idan baya sallah sai ya shiga wuta, ko kanin mala'ika Jibrilu ne shi, sai ya shiga wuta, tsabar kusanci in dai baya sallah. Kin ga zama da wanda baya sallah kamar yana gayyato muku kafirci ne gidanku. Dan manzo Allah ya ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, abin da ke tsakanin mu da su ita ce sallah. Yace bambancin musulmi da kafiri sallah. Idan wani mutum ya tsaye da sallah ya zama musulmi, in bai tsaye da sallah ba ya zama kafiri. Da yawa malamai suna ba da fatawa mutumin da ya inkarin sallah, ya ƙi yinta da gangan, ba musulmi ba ne. To amma anan baran ce ki kashe aurenki ba, sai in ce ki masa nasiha, ki ja masa kunne. Kuma idan kin gagara ki haɗa shi da iyaye, idan kin gagara a haɗa da malaman unguwa, idan ya gagara a haɗa shi da abokanai, idan ya gagara a nemi ya sauwaƙe miki. Lakum dinukum waliyadin. Tunda kin yi duk abin da zaki, in dai baya sallah, ni bana ba da shawara ki ci gaba zama da mutumin da yake baya sallah, dan akwai haɗari akan tarbiyyar 'ya'yanki da kuma ke kanki. Yanzu wata mata mijin ne ta zo ta aura baya sallah, ta ce nai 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 ya ringa yin sallah, da ya daina kawai ni ma sai na daina yi. Wallahi malam haka ta faɗa, ta ce kawai sai ta daina yi, kawai ita ma ta daina yi tunda baya tashi yana sallah. Wal iyaz billah. Allah ya ganar da mu, Allah shirya da shi. Wannan mata kuma ai mata addu'a Allah ya kubutar da ita, da ita da makamantanta. Lalle aiki ya same ku, ta musu wa'azi, ku ta sa musu wa'azukan malamai, kuna sawa a status ɗin ku muhimmancin sallah da bayani akan sallah, suna ji suna gani, kuna matsanta musu yi sallah, lalle sai sun yi sallah. Amma rashin sallah nan hadari ne kwarai da gaske. Allah ganar da mu.
To malam, Allah ya saka da alheri. Kafin miƙa wa malam abu magana ya rufe mana da addu'a.
Addu'o'i.
Ƙungiyar wani da'awa suna da mata ranar Lahadi a makarantar Imam Malik
dama suna To insha Allah addu'a.
Insha Allah.
akwai wa'azi da za a gabatar.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya bada iko zuwa. Allah subhanahu wataala ya sa abin da kuka ji gaba ɗaya a bakin malam za mu yi aiki da shi. Ubangiji Allah subhanahu wataala kuma ya sanya masa wannan a cikin mizanin hasanat. Allah ya kare, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya tsare. Sai mu ga malam magana ya rufe mana da addu'a mu tashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Muna addu'a ga waɗannan masu aure, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair.
Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ta gari, Allah ya ba su haƙuri da kwanciyar hankali, Allah ya ba su abin da za su ci, Allah ya ba su abin da za su sha, Allah ya kare su da dukkan fitintunu na zamani wanda suka sani da wanda ba su sani ba. Ubangiji Allah ka tsare su da dukkan abin ki, ka ba su dukkan abin so. Mu da muka shaida muka halarci wannan walima, ya Ubangiji ka tsare mu da dukkan abin ki, ka ba mu dukkan abin da muke so. An rubuta bukatu da yawa da yawa da yawa na takardu na addu'o'i da iyaye mata suka aiko. Duk wacce ta rubuto takardarta ko wacce bata ma rubuta ba, duk wanda yake da buƙata yake wannan guri, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, Allah ka biya mana bukatunmu. Ya Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Ubangiji ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Marasa lafiya a cikinmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah Ubangiji ka ƙara musu lafiya. Ya Ubangiji, iyayen waɗannan amarya da suka shirya wannan walima, Allah Tabaraka wa ta'ala kai musu sakayya da gidan aljanna. Ya Ubangiji, kamar yadda suka girmama mu muka haɗa wannan aka yi zumunci, Allah Ubangiji ka girmama su. Allah ka mayar musu duk abin da suka kashe, Allah ka ninninka musu abin da suka rasa. Allah ka sa wannan aure ya zo farin ciki gare su, da mahaifin yarinyar nan da mahaifiyarta da wacce ta riƙa ta da wanda yake kula da ita, dukansu gaba ɗaya, da angon da amaryar duka Allah ka musu albarka. Mu ma da muka shaida Allah ka yi mana albarka. Ya Allah ka raba mu da fitintunu da tashin hankali. Allah halin da muke ciki a cikin a ƙasar nan na tsoro, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana tsoro, Allah ka yaye mana firgici, Allah ka ba mu aminci a gidajenmu, ka ba mu aminci a garurukanmu, ka ba mu aminci a kasuwanninmu, ka ba mu aminci a makarantunmu, ka ba mu aminci a masallatanmu, Allah ka ba mu aminci a hanyoyinmu. Ya Ubangiji ka cire mana dukkan abin da zai tayar mana da hankali. Ya Allah duk wanda zai nuface mu da sharri, ya Allah ka fi mu sanin sa, Allah kai mana maganin sa. Idan mai shiryuwa ne Allah ka shiryar da shi, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ka raba mu da sharrin sa, ka raba mu da makircin sa, ka tsare mu da tsarewarka. Ubangiji tabaraka ta'ala ka ba mu shugabanni masu tsoronka, masu yi mana adalci a cikin mulkin su, masu tausayin talakawansu, masu bibiyan sha'anin talakawansu. Ya Ubangiji walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana, waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqak. Abubuwan da ake fama da shi a arewacin Najeriya da sauran wurare, Allah Ubangiji ka yaye sace-sacen mutane, kashe-kashen mutane, zubde-zubden jini. Ya Ubangiji ka mun sani cewa halin mu ne bai da kyau, ka kama mu da laifukan mu. Ya Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka shirya da masu wannan ɗabi'a. Allah Ubangiji ka tsare mu da mutuncin mu, ka ba mu kyakkyawar mutuwa, ka ba mu ingantacciyar rayuwa. Ya Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha. Ya Ubangiji ka sa mu fi ƙarfin wannan rayuwa. Ya Allah masu aure cikin mu ka zauna da su lafiya, wanda ba su da auren Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Duk wanda ya shaida wannan guri Allah, Allah ka ba shi lada. Jami'an tsaro suke tare da mu, Allah Ubangiji ka saka musu alkhairi, ka tsare musu rayuwarsu kamar yadda suke ƙoƙarin tsare rayuwar mutane. Allah ka taimake su, ka cire musu tsoro, ka ba su kwarjini da tsayawa akan gaskiya. Ubangiji Allah ka taimake mu, ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka raba mu da abun kunya a duniya, ka raba mu da bakin ciki a duniya, ka raba mu da tashin hankali a duniya, ka raba mu da abun bacin rai a duniya. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare bayan mu, ka tsare ƴaƴan mu, ka tsare jikokin mu, ka ji kan iyayen mu, ka ji kan malaman mu, ka ji kan magabatan mu. Allah ka sa mu gama duniya lafiya. Allah ka yi mana arzikin lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya take da buƙata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah.